Duniya TV. Idan kuna so ku danna mana subscribe, ga yanda za ku yi na idan kuka danna wannan abin, sai ƙararrawa zai fito, sai ku danna ƙararrawa domin ku samu duk abin da muka ɗaura akan lokaci, sai ku da shi nan wajen all, shine duk abin da muka sa za ku gani.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na uku. Muna cikin littafin nan ne mai suna Tambarin Talaka, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Abdul kai ya girgiza tare da ɗaga kafaɗa ya nufi motar shi ya wuce. Tuki yake yana tunanin tsawon lokacin da yarinyar ta kwashe a wajen, domin ya tabbata bata je gida ba. A hankali ya furta, "Allah ya kyauta." Kai tsaye gida ta shiga. Tani na zaune akan tabarma ita da Abu suna surfa mata zagi akan ta ki dawowa. Sai ga ta ta shigo. Tani tashi ta yi ta fuska ɗaure ta nufo ta tare da miƙa mata hannu alaman ta bata kuɗinta. Indo cikin sauri ta miƙa mata sababbin 1000 da Abdul ya bata. Tani amsa ta yi tana ƙirgawa, wace baki ta yi tare da faɗin, "Wajen wa kika je miki juye?" Indo ta ce, "Inna, da na fita ne wainar rogon ya zube, shine wani mutum ya tambaye ni na nawa ne, shine ya ban kuɗin." Tani ta ce, "Sai kuma aka yi me?" Indo ta ce, "Sai na zo gida." Tani ta ce, "Oh, yau na ga makira, don ubanki ba za ki faɗa min abin da kuka yi ba?" Indo ta fara kuka tana faɗin, "Wallahi ina babu abin da muka yi." Abu da ke zaune a gefe ta tashi tana yasa na fuska ta ce, "Tani, kin ga baki da ta ga baki da keta ba, amma tana miki kuka, wallahi ta raina ki." Nan Tani ta harzuka ta fara dukan Indo, sai da ta mata lalle sannan ta barta. Indo dai da kyar ta jajigi ta yi ɗaki, ga kanta na ciwo domin kukan da ta sha, ga zafin duka, ga yunwa, abubuwa sun haɗu sun mata yawa. Lokaci ɗaya zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, ta fara rawan sanyi. Tani bayan sun shiga ɗaki ita da ‘yarta Abu, Tani ta kalli Abu ta ce, "Kin ga wannan sababbin kuɗin? Wallahi ajiye su zan yi domin ba zan kashe su ba sai da bikinki." Abu ta washe baki tare da faɗin, "Tani, wai yaushe zan yi aure ne? Kin ga fa ɗan Jummai kullum sai ya ce yana son ya turo, kin ki bari ya zo." Tani ta ɗaura fuska tare da faɗin, "Haba Abuwa, mai zaki yi da ɗan Jummai bayan kin san ba shi da sana'a? Ai kwara ki auri mai kuɗi ko yaron mai gari." Abu ta ce, "Haka ne kuma fa Tani, jiya na ji ana faɗin ɗan mai gari ma ya dawo daga wani ƙasa a jirgi ake zuwa, wai ya gama karatu." Tani ta ce, "To kin ga yanzu abin da zaki dinga yi kullum, ki dinga wanka kina kwalliya, ki dinga yawan wucewa ta wajen gidan mai gari, hala ya ganki ya ce yana so. Ko ya kika ce?" Aba ta ce, "Kai Tani, kina da wayau, ni yarinyar mai gari ma ƙawata ce wallahi Saudat, kin ga sai in dinga zuwa wajenta." Tani ta ce, "Yauwa yar autata, yanda kike da kyan nan ai sai mai kuɗi." Abu ta washe haƙora cikin jin daɗi. Suna cikin firan Malam Musa ya dawo. Abu ta koma falo don yin bacci. Indo na kwance ta ji an kira asuba, gashi zazzaɓin da take ji kamar ana ƙara rura shi ne. Ko tashi ta kasa balle ta yi sallah. Ganin lokaci zai ƙure ya sa ta tashi da ƙyar ta nufi waje ta yi alwala, haƙoranta sai kaɗawa suke domin sanyi. Bayan ta yi sallah ta ɗan kwanta, bacci ya ɗauke ta har wajen ƙarfe 7 da wani abu. Tani ta fito ta ga bata yi shara ba, gashi babu ruwa sosai. Ɗakin Indo ta nufa ta buga ƙofar da ƙarfi ta buɗe. Shiga ta yi ta ga Indo a kwance tana bacci. Dagewa ta yi iya ƙarfinta ta ɗaka mata duka. Indo a razana ta tashi tare da yin wata ƙara. Ganin ta ne a tsaye a kanta ya sa ta fara ƙoƙarin tashi, amma ta kasa. Tani ta ce, "Dan uwarki ni kike so in je in yi aikin kowa?" Indo ta ce, "Ki haƙuri inna, wallahi ba ni da lafi." Tas ta wanke ta da mari, "Ubanki da rashin lafiyan, in baki da lafiya wannan ke ta shafa ba ni ba. Don haka maza ki fito wallahi ki zo ki fara haɗa wuta, ki ɗaura ruwan kunu kafin ki je ɗibo ruwa. Yar iskar yarinya kawai, kin san sarai Abu ba ta da jimirin yunwa, amma dan iya shege shine zaki zauna kina bacci har yanzu. Wai baki da lafiya? Ai wallahi in dai kina cikin gidan nan dole ki aikin ki, wallahi ko da kuwa ciwo zai kashe ki. In dai kin ga na ƙyale ki to gawar ki ce, dan na san daga ranan kin gama amfani, ba za ki tashi ba sai na karya ki makira." Da kyar Indo ta tashi tana kuka ta fita, murhu ta hada tare da ɗaura ruwan kunu, sannan ta fara shara. Jamila ta fito ta ce ta bar sharan za ta yi. Tani ta Ko ta ce, "Wallahi baki isa ba Jamila, wallahi kina shigar min hanci da yawa." Ita dai Indo ci gaba ta yi da sharanta duk da kuwa tana jin jiki. Jamila kai ta girgiza tare da komawa ɗaki tana tausaya ma Indo. Bayan ta gama sharan ne ta fito ɗibo ruwa. Allah ya sa yanzu gari ya waye sosai, kowa ya buɗe gida. Maƙotansu ta shiga ta dinga ɗibowa har sai da ta gama. Ruwan kunun na ta tafasa amma Tani ta ƙi haɗawa, wai dole sai Indo ta haɗa. Haka Indo ta dama kunun kaman kullum, Tani ta ɗauke. Bayan ta dama, Indo ta haɗa kayan wanke-wanke ta zauna tana wankewa tare da rawan sanyi har ta gama. Tani ta kwala mata kira, da sauri ta nufi ɗakin. Bayan ta gaida Malam Musa, bai ko kalle ta ba balle ya amsa. Tani ta bata kunu da kosai guda uku, "Gashi, maza ki ci ki zo ki daka rogo." Indo ta amsa tare da faɗin to, sannan ta koma ɗaki. Bayan ta sha kunun ta ɗan ji dama dama, sai dai har yanzu akwai zazzaɓin a cikinta. Haka ta fito ta ɗauko rogo ta fere, sannan ta daka ta fara niƙawa har ya laushi, har da shirshi take gani take ta gani. Yau ita ta liliya sannan ta soya. Bayan ta gama ta kai matani ta ƙirga ta ce, "Wallahi kar ki damun da ko guda ɗaya gida." Ta ce, "To inna." Tani ta ce, "Matsiyaciya, sai ladabin ƙarya kamar mutuniyar Allah, sai shegen bin maza kamar karya." Indo dai shiru ta yi tare da ɗaukar roban ta fita. "'Yan mata, 'yan mata, ko dai kurma ce ke? Ya ina ta magana kin yi shiru?" Indo ta tsaya tare da faɗin, "Kai haƙuri, wallahi ban ji ba ne, na nawa zan baka?" Murmushi ya tare da faɗin, "Tunanin mai kike haka?" Sai a sannan Indo ta ɗago ta kalli fuskan shi, kyakkyawa ne ajin farko, ga gayu, duk yanda aka yi wannan ba ɗan ƙauyen su ba ne, baƙo ne. Ganin ta yi shiru tana kallon shi yasa ya ce, "Ki yi haƙuri idan tambayan bata yi miki daɗi ba, ni sunana Suleiman, yaron mai gari." Nan Indo ta gaida shi, murmushi yayi tare da amsawa ya ce, "Amma mai yasa kike talla, ba kya zuwa makaranta, ga ki kyakkyawa?" Indo shiru ta yi, ganin yana kallon ta yasa ta ce, "Zan tafi talla, kar in daɗe a yi mun faɗa." Bai ce mata komai ba sai ido da ya bi ta da shi. Ganin haka yasa ta yi gaba abinta, ganin za ta mishi nisa yasa ya bi ta har ya cin mata ya ce, "Ya zaki tafi bayan ina magana da ke?" Indo ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi idan na daɗe za a bige ni, kuma inna ta ce in saida duka." Nana ta kalman yi duka, sannan ya ce, "Na nawa ne duka?" Ta ce, "Na 1,615 ne." Kai ya girgiza tare da zaro 2,000 ya ce, "Gashi." Ta ce, "Ba ni da canji." Ya ce, "Ki riƙe canjin yanzu, sai ki zo mu zauna a can, idan yara sun zo wucewa sai mu dinga ba su sadaka, mu kuma sai mu yi firan mu ko." Ganin yadda yake kallon ta gashi yana mata kwarjini yasa ta yi shiru bata ce komai ba. Da ƙyar ta yarda suka koma gefe, shi da kanshi in ya ga yara yake zuba musu ya ba su. Indo har yanzu tana jin zazzaɓin, dauriya kawai take yi ga yunwa. Kamar daga sama ta ji yana faɗin, "Gashi ke ma ki ci." Wainar rogon ne ya zuba mata da yawa a takarda. Amsa ta yi ta fara ci, hannu baka hannu ƙwarya. Kallonta yake ta yi yana mamaki har ta gama ya amso mata ruwa a wani shago. Indo ta yi nak, rabonta da ta ci abinci ta ƙoshi har ta manta sai yau. Ya ce, "Ba ki faɗa min sunanki ba." Ta yi ƙasa da kai ta ce, "Sunana Indo." Dariya ya ce, "Aisha ko?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To ni zan dinga kiranki da Isha, hakan yayi ko?" Bata san lokacin da ta yi murmushi ba tare da ɗaga mai kai. Sannan ta tashi ta ce, "To ni zan tafi, kar a ce na daɗe tunda ya ƙare." Indo ido ya bi ta da shi sannan ya ce, "To mu je in raka ki sai in ga gidanku ko?" Zara ido ta yi. Murmushi ya yi tare da faɗin, "Ko ba kya son in san gidanku ne?" Kai ta girgiza alama a'a. Ya ce, "Okay, to mu je." Ta ce, "Idan aka gani da kai za a min faɗa." Ya ce, "Okay, ina ne gidan?" Ta ce, "Don Allah kar ka zo, wallahi idan inna ta ganka sai an yi min duka." Shi dai mamaki take bashi idan ta kira kalman duka. Ganin yadda ta yi kamar za ta yi kuka yasa ya ce, "To shikenan, yanzu a ina za mu kuma ganin ki, a ina zan kuma ganin ki?" Ta ce, "Idan na fito talla." Ya ce, "Shikenan, ki gaida gida." Sauri ta fara kamar za ta tashi sama. Wani yaro da ke wasa a wajen amma yana da wayau ya ce, "Kai, ka san yarinyar can?" Yaron ya ce, "Eh." Nan ya tambaye shi ina ne gidansu. Yaron ya ce, "Mu je in nuna maka." Nan Suleiman ya ce su je. Indo kafin ta shiga gida sai da ta yi canji a kemis ta sayi magani, sannan ta sha ta ɓoye sauran canjin kar ta ni yau ma ta ce ta bi wani. Bayan ta shiga gida babu kowa a tsakar gidan. Ɗakin Tani ta shiga ta ganta a kwance. Tani na ganin ta ta tashi tare da miƙa mata hannu. Indo ta bata kuɗin, ƙirgawa ta yi ta ga sun cika daidai. Tani ta ce, "Amma yar Kina da baƙin hali, yau shine kika ki zuwa wajen da za a yi miki juye ki samo min sababbin kuɗi. Ita dai Indo shiru ta yi, bata ce komai ba. Nan Tani ta yi ta sababi tare da bata wani tuwon dawan da ya kwana 2. Amsa ta yi dan ba ci ma za ta yi ba, dan a ƙoshe take. Ɗakinta ta nufa ta kwanta domin ta huta. Maganin da ta sha ya sa zazzaɓin ya sake ta, ta fara bacci. Tani ta shigo ta ga tuwon a gefe, ita kuma tana sharan bacci. Tani ta ce, "Jarfar uba, bacci ma kike yi?" Fita ta yi sai ga ta da buta ta fara zuba mata ruwa a ciki. Da sauri Indo ta tashi cikin tsoro, ganin Tani ya sa ta tashi tsaye tare da faɗin, "Ya haƙuri inna, dan Allah." Tani ta ce, "Dalla rufe min baki shegiya, maza fita ki je ki min cefane." Ta miƙa mata ₦100. "Kashi ki siyo min wake gwangwani ɗaya, tarugu na 10, albasa na 10, farin magi guda ɗaya, kuma idan kika daɗe ni da ke ne, kuma wannan tuwon ubanki ne zai ci." Ta ce, "In na zan ci, kaina ke ciwo." Tani ta taɓa baki tare da miƙa mata kuɗi. Bayan ta amsa ta sakar mata rankwashi mai zafin gaske. Fita Indo ta yi tana hawaye tare da riƙe kan kai tsaye inda aka aike ta ta nufa ta siyo komai ta dawo gida. Ko zama bata yi ba ta haɗa murhu domin ɗaura abincin dare. A Majid ne a cikin katon ofis ɗin shi yana danna wayan shi. Abdul ne ya shigo bayan yayi knocking. Abdul ya ce, "Kai A Majid, yau wata rana." A Majid ya ce, "Mai kake nufi?" Abdul ya ce, "Na ga yau ka dawo kuma ga ka a ofis. Kai da in kai tafiya sai kai kwana 2 baka leƙo ofis ba." A Majid ya ce, "Kana da sa ido wallahi. Abdul, ni mai ya kawo ka? Me ya kawo ka ma?" Abdul ya ce, "Babu komai, kawai na zo wajen ka ne, so nake mu yi magana." A Majid ya ce, "Ba dai a ofis ba, sai ka bari idan na bar ofis mu yi maganan a gida." Abdul sanin halin abokin nashi yasa ya ce, "To, ba damuwa," tare da tashi ya koma ofis ɗin shi. Kamar yadda A Majid ya ce ma Abdul a gida za su yi magana, hakan ko aka yi, domin bayan A Majid ya fito, Abdul shi ma bin shi yayi har gidan shi. Bayan dukansu sun yi parking, A Majid ya fito, bai ko kalli Abdul ba yayi ciki. Shi ma Abdul ɗin bin shi yayi ciki. Wani ɗan ƙareren falo naga Abdul ya zauna irin falon Larabawa. Falon yayi mugun haɗuwa da tsari. Wata ce ta fito ta sa riga gown amma ya tsaya daidai giwa, irin dai kayan da masu aikin Turawa ke sawa. Ta ajiye ma Abdul snack da drinks. Abdul ko kallon abun bai yi ba, shi dai jira yake A Majid ya fito su yi magana. A Majid bai fito ba sai da ya kwashe wajen one hour kafin ya fito cikin bakin jallabiya. Ba ƙaramin kyau yayi ba domin ya fito sak Balarabe. Kallon Abdul yayi tare da faɗin, "Ina jin ka." Abdul yayi ajiyan zuciya tare da faɗin, "Ka san ranar da za mu Taraba a wajen wani ƙauye, akwai yarinyar da ta zo tsallaka titi, mu kuma mun zo har ta yi ba." Please, ya isa haka, abin da kake son faɗa nake son ji, ba labarin wata ba. Abdul ya ce, "Eh Majid, labarin a kanta ne domin tana da alaƙa da shi." Eh Majid ya yi tsaki tare da tashi ya ce, "Idan akan yarinyar da baka santa bane, baka ma san inda take ba za ka yi min magana, so you better change the topic, cause ba zan saurare ka ba." Abdul ya ce, "Eh Majid, I know where she is, wallahi I'm in love with the girl." Eh Majid ya ce, "What? Kana nufin kana son ta?" Abdul ya ce, "Haka nake nufi." Eh Majid ya ce, "Kai, gaskiya ka ban mamaki, duk matan da ke Najeriya wayayyu, masu class, educated, ka rasa wacce zaka ce kana so sai mai talla yar ƙauye." Abdul ya ce, "Eh Majid, I love her and I'm ready to marry the girl. Yarinyar nan za ta yi abin da wayayyar mace ba za ta iya yi ba, sannan wayewa da yawa yana sa ƙauyanci. Ba ni da burin auren macen da ta waye sosai. Na fi son in yi aure a ƙaramin gida, ma'ana gidan da ba su da hali, saboda duk abin da na kawo mata she will appreciate it. Amma idan yar babban gida ce, tana ganin iyayenta masu kuɗi ne, komai za ta yi ban isa in hana ta ba, duk munin abin, sai dai in na gaji in sake ta. Sannan ita." Ya Majid ya ce, "Enough, please, please, ka cika ni da surutu. I'm so tired, I need rest." Abdul ya ce, "Okay, na tafi." Bayan Abdul ya fita, A Majid bedroom ɗin shi ya nufa tare da kwanciya, ya ɗauki wayan shi doka ma Zainab kira, har ya katse bata ɗauka ba, ya kuma kira shi ma bata picking ba. Tsaki tare da jefar da wayan gefe domin tun jiya yake kiranta ta ki ɗauka, ya rasa dalili. Malam Musa da Tani suna zaune akan tabarma. Malam Musa ya kunna 'yan rediyo ɗin shi yana ji, suna ɗan fira jefi-jefi shi da Tani. Abu na gefe tana zaune. Maganar siyasa ake ta yi a rediyo ɗin. Malam Musa ya tsaki tare da faɗin, "Sai su yi ta magana."
Sai su ta maganar sun yi titi da gada, mu ina ruwanmu da su, mu kawai su ba mu abinci. Tani ta ce ai fa kam, domin in dai in dan talaka ake yi, mu dai tambarin talaka rumbunsa. Yaro na yi sallama bayan Tani ta amsa, ya ce wai ana kiran Isha. Tani ta ce waye kuma Asha? Kai je ka tambaya wa ake nema. Yaron ya fita sai gashi ya kuma dawowa, wai Indo ake kira. Tani ta ce wane ne? Yaron ya ce wani ne a mota. Tani ta ce ko dai Abu aka ce ka kira? Yaron ya ce Indo aka ce in kira. Tani ta kalli Abu da ke zaune tana kumbura fuska, ta ce ke tashi ki je halaki ake nema. Tashi Abu ta yi ta ɗauko gyalenta, duk ya koɗe amma ita gani take kamar sabo. Indo da ke ɗaki tana jin komai gabanta sai faɗi yake, domin tun da yaron ya ce Isha ta gane Suleiman ne. Abu ce ta shigo tana kuka. Tani ta tashi da sauri tana tambaya lafiya. Abu ta ce Tani dan mai gari ne fa, wai kuma wajen Indo ya zo, har da wani ce min wai santa yake yi. Tani ta saki wani uban ashar tare da nufa ɗakin Indo. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ga dai Suleiman yaron mai gari ya zo wajen Indo, Tani kuma ta shiga ɗakin ta cikin fushi. Ko ya za ta kaya? Ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda wannan abin zai kaya. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci.